Ni na fara sa Rahama Sadau fim, ni na jaddada Sadiq Sani Sadiq, duk fina-finansa in zai fito zai faɗi na UK Entertainment, banda crew da wasu jaruman da duk under UK Entertainment suka fara fina-finai da crew ɗin da mu muka kawo su. In ka ga team ɗina da muke aiki da su, wani ma ɗan shaye-shaye ne muka dawo da shi ya zama ba ɗan shaye-shaye ba. Na yi Wani Gari, na yi Walijam, na yi 'Yar Agadas, na yi Ladidin Baba, na yi Kara da Kiyashi, na yi fina-finai da yawa, wasu ba za su faɗi ba. So to wancan lokacin da nake wannan fim ɗin, daga jin sunansu in dai kai kana bibiyar Kannywood, kai ka san wanda ya yi su, fina-finai da sun ƙarfi a kasuwa. Sunana Umar Sani Lawan, amma an fi sani na da Umar UK. Ni ɗan jihar Kano ne, a Dala Local Government, kuma an haife ni a Ƙofar Mazugal. Ni mai shirya fina-finan Hausa ne. Na yi fina-finai da dama, a cikinsu akwai na Garinmu da Zafi, Wani Gari, Fatake, da yanzu na kwanan nan Garwashi. So to sirrin ɗaukaka abubuwa ne da yawa wanda ba za a iya kawo su yanzu ba. So amma dai a taƙaice, tsaya tsayin daka, ka tsarkake zuciyarka, ka riƙe kowa da amana, ka yi duk abubuwan da ya kamata na relationship da mutane da kuma ƙwazo a wajen kan abin da ka sa a gaba. So gaskiya wannan shi ne kawai. To za mu iya cewa akwai wani fim ɗina Garinmu da Zafi wanda aka yi shi 2008, a bayan tsaida kasuwar fina-finai an ta samun hayaniya da damuwa lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. So to a wannan gaɓar na yi wani fim mai suna Garinmu da Zafi. So to ina yin wannan fim ɗin sai Allah ya sa masa albarka, wanda shi ne dawo da kasuwancin fim bayan ma an daina yin fina-finai, kowa ya bar gari an gudu, masu shirya fim ba sa yi. So to da na yi wannan fim ɗin sai kasuwa ta dawo. To tun daga wannan lokacin muke ta fama ake ta. To an samu nasarori da yawa, tunda in kika ce nasara fa, in kika ɗauko littafi, ni da na ce miki tun 2008 na yi fim ɗin da ya karɓu, kuma ba 2008 na fara ba. In kika ɗauko littafi kika fara rubutun nasara ba za zai cika. So amma dai a taƙaice, 2008 na yi fim ɗin da ya yi dominating a kasuwa. So bayan wannan fim ɗin Garinmu da Zafi, na yi Wani Gari, na yi Walijam, na yi 'Yar Agadas, na yi Ladidin Baba, na yi Kara da Kiyashi, na yi fina-finai da yawa, wasu ba za su faɗi ba. So to wancan lokacin da nake wannan fim ɗin, daga jin sunansu in dai kai kana bibiyar Kannywood, kai ka san wanda ya yi su, fina-finai da sun ƙarfi a kasuwa kuma sun yi kasuwa. So a yanzu kuma na yi kamar Fatake, shekarar da na yi series Fatake da aka dawo kasuwancin series, na yi Fatake, ni na fara sa Rahama Sadau fim, ni na jaddada Sadiq Sani Sadiq, duk fina-finansa in zai fito zai faɗi na UK Entertainment, banda crew da wasu jaruman da duk under UK Entertainment suka fara fina-finai da crew ɗin da mu muka kawo su. In ka ga team ɗina da muke aiki da su, wani ma ɗan shaye-shaye ne muka dawo da shi ya zama ba ɗan shaye-shaye ba, wani 'yan daba ne muka dawo da shi ba ma ƙyanƙyami. Burina a harkar fim, a gwamnatocinmu musamman na North West su fahimci cewar wannan business ne, kuma duk lokacin da ɗan fim ya zo wajensu ko film maker ya zo wajensu ba kuɗi yake buƙata ba. Iya buƙata ne ya samu link, sabida duk masana'antar shirya fina-finai ta ko'ina a duniya akwai ta inda suke samun funding suke yin fina-finansu. Sannan kamfaninnika manya na 'yan arewa wanda suke Lagos ko suke Najeriya gabaki ɗaya masu ƙarfi, wannan gwamnoninmu za su iya haɗa mu da su domin yi musu production, musamman yanzu da muke yin TV production.
Za mu samu sauƙi in muka samu, muna samun manyan tallace-tallace daga kamar Dangote, Buwa, Abdulsamad Isyaku Rabi'u da makamantansu irin su Faruk Gumel. So manya-manyan 'yan arewa da suke da manyan kamfaninnika wanda wasu ma ba ma mu san kamfaninnikan na 'yan arewa ba ne. So to a nan shugabannin namu za su iya linking ɗinmu da su. Sannan banda wannan, akwai organization daga ƙasashen waje da suke taimakawa masu shirya fina-finai su zo da mission ɗinsu mai kyau wanda ya daidai da al'adarmu da addininmu, mu sa musu shi, irin su Turkey, irin su Morocco, duk mun yi. So zai taimakawa Kannywood. Eh, duk mai sana'a da yake yi yanzu a wannan community da muke ciki, in dai ya zama iya da ƙarfi, ya yi samu rufin asiri, to za ki ga ya shiga cikin wasu sana'o'in. Amma dai gaskiya sana'ar fim yanzu a yanzu ita nake yi kusan 90%. Kirana da matasa shine, duk lokacin da kake da ka taso kake sha'awar sana'a, kowace iri ce, ko shara ce, ko tura ruwan kurar ruwa ne, ko a daidaita sahu, to ka yadda kar ka shige ta sai ka tabbatar da kana da passion. Kar ka shige ta don baka samu abin da kake so ba. Kar ka shige ta don kana jin bara ka shiga wannan sana'ar mai ƙasƙanci, bayan nan akwai ina so in zama, in na gama karatu in zama ina aiki a NNPC ko a CBN. A'a, ka mai da hankali kawai cewar wannan sana'ar lallai lallai kana da sha'awarta, kana da passion. To in dai kana da passion, to ba ita ce sana'arka. In dai kai ka jajirce, wallahi kowace iri ce za ka yi making. In kuɗi kake so za ka samu. Amma in ka ce bara na yi sana'ar nan, ni fa sana'ar da nake so na yi sai na yi kuɗi, to ka ɓata. Amma in ka ce a'a, wannan sana'ar ina so, to shine in ka shiga sana'ar za ka ringa marmari, kana sha'awarta, wataran ka tafi a ƙafa, wataran mai gidanka ya hana ka kuɗi, wataran ka ƙi cin abinci, wataran ka ji a ɓata ma rai akan sana'ar. To wannan passion ɗin shine zai sa ka tsaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.